Zazzafar ƙura ce ta taso bayan samaman da jami'an Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arzikin Najeriya Tu'annati EFCC suka kai ofisoshi da gidajen tsohon ministan shari'a na ƙasar Abubakar Malami da ke Abuja da Kebbi. Wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Muhammad Doka ya fitar, ta ce samaman ya zo ne jim kaɗan bayan ofishin Malami ya ambaci babi na 9 na rahoton kwamitin binciken shari'a na Ayo Salami. Doka ya ce manufar samaman ita ce ƙwace wannan babi na rahoton, inda ya zargi shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede da nuna son kai tare da buƙatar ya janye kansa daga duk wani bincike ko shari'a da ta shafi Malami. Malami ya bayyana lokacin da kuma girman samaman a matsayin abin tayar da hankali, yana mai cewa hakan na haifar da tambayoyi kan dalilai, halaccin doka da kuma manufar matakin. Jaridar Punch ta ambato shi yana cewa abin na iya zama tsoratarwa ko ramuwar gayya a bayan binciken kwamitin Ayo Salami, wanda aka kafa shi tun shekarun 2021 domin binciken zarge-zargen cin hanci, amfani da mukami ba bisa ƙa'ida ba da kuma yadda aka sarrafa kadarorin da aka ƙwato a EFCC, musamman a zamanin tsohon shugaban hukumar Ibrahim Magu. Rahoton kwamitin da aka miƙa wa fadar shugaban ƙasa a Nuwambar 2021 bai fito fili gaba ɗaya ba, sai dai wasu sassa, amma Malami ya jaddada cewa a shirye yake fuskanci duk wata doka a gaban kotu mai hurumi, tare da kira da gwamnati da ta fitar da cikakken rahoton kwamitin domin ƙara gaskiya da amincewar jama'a. Har zuwa lokacin kammala wannan rahoto, EFCC bata fitar da wata sanarwa ta hukuma kan lamarin ba. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.